Kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin tattaunawa shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta.
Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragama shirin. To a yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan tanadin gwamnatin shugaba Tinubu ga 'yan Najeriya ko Najeriya da al'ummarta. Domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun yi gamu da katar, inda muka yi babban bako, wato mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan harkar yada labarai, wato Abdulaziz Abdulaziz, wanda fitaccen ɗan jarida ne, sannan yanzu yake taka rawa akan wannan mukami. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barka dai, Malam Umar, na gode ƙwarai da wannan.
To masha Allah. Amma a gurguje kafin mu tafi cikin watakila wasu tanade-tanade da tsare-tsare da wannan gwamnati ta yi akan batun zanga-zanga ɗin nan. An ce kai ma da kanka ka sha shiga zanga-zanga da aka shirya a baya, amma yanzu watakila saboda kana cikin gwamnati kana cewa kar matasa su fito su yi wannan zanga-zanga.
To waɗanda suke wannan magana ba su ma sanni ba, ko kuma in ce ba su fahimci menene ya faru a baya ba da kuma me yake faruwa a yanzu. Na farko dai, kamar yadda ɗazu nake rubutawa yau ɗin nan a shafukan sada zumunta a Facebook cewa dan na ga wasu sun fara tone-tone ana cewa
Ce to masu haƙura.
Na yi zanga-zanga a baya. Na ce tabbas na shiga zanga-zanga ta 2012, wato shekara ta 2012, wadda lokacin ina zaune a Kano, akan ƙarin kuɗin mai da aka yi Januwari, watan Januwari. Kuma a lokacin na shiga zanga-zanga ɗin nan ne saboda akwai tsari, akwai jagoranci, akwai kuma buƙata wadda ake son a cimma. Wato an waye gari da ƙarin man fetur, mutane suka zo, 'yan ƙasa suka ce za a yi zanga-zanga akan cewa gwamnati ta rage kuɗin da ta ƙarin nan. Kuma wannan zanga-zanga an yi ta ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ƙwadago. Ni ɗin nan ko ɗazu ma muna tattauna da wani, dukanmu meeting point ɗin, wato wurin haɗuwa na zanga-zanga ɗin nan, ofishin ƙungiyar ƙwadago ne. Nan aka yi haɗu da shugabanni, aka yi tafiya da jami'an tsaro, aka je inda za a je, aka zaga gari, aka dawo, aka watse a wurin. To kaga wannan tana da tsari, tana da shugabanci, tana da manufa mai kwari wadda misali, because abinda mutane ba sa ganewa shine a kullum ko waɗanda suke yin abin da ake kira project management, wato karatun yadda ake tsara yin abu, ko kuma za ka san ko kuma advocacy. Idan kana advocacy, ma'ana rajin neman wani abu, akwai abin da ake cewa measurable demands ko kuma measurable goal. Duk abin da kake so ka yi, abu ne wanda za a iya ganin shi ko za a iya kiyasta shi. Misali, idan yanzu aka ce muna son a mayar da mai 500 ko kuma muna son a mayar da shi farashin da, kaga wannan abu ne wanda kamar a ce movement ne, wato
Ga manufar dai a fili Haka ne.
zuwa wani wuri. Ka gane, akwai abun a bayyane yanda abu ne wanda za a iya yi. Amma yanzu idan ka zo ka ce
tsadar rayuwa,
tsadar rayuwa, to tsadar rayuwa nan ba kaya bace da za a cire ta. Ka gane magana gaskiya, ba abu ba ne wanda yake a rubuce wanda za a goge ko kuma wani dutse ne da za a ɗauke.
A ce kawai dare ɗaya kawai.
So babu wani abu wanda za ka iya cewa ko kuma a cewa shugabanci na gari kamar yadda aka yi lokacin EndSARS, ina zuwa kan wannan. So na yi participating a wannan. Sannan a shekara ta 2014, lokacin ina zaune a Abuja, da aka sace yaran 'yan matan Chibok, ina cikin waɗanda aka yi ta zama a muka yi ta zaman Unity Fountain, har ma mun ɗan yi tattaki na kamar za a iya kiran abin zanga-zanga, dai ƙaramin abu ne, kamar daga nan zuwa Villa, daga nan zuwa Yawwa, lokacin da su da mutane da dama, su Aisha Yusuf da anan na san su da mutane da dama.
Unity Fountain. Ko da su Hadiza Bala Usman. Akwai jagoranci da tsari.
Akwai jagoranci, akwai tsari, akwai buƙata cewa a kuɓutar da yaran Chibok. To now idan ka zo, jiya nake dubawa a Facebook ya kafa su fara ni na san abin da ne, ai ba wani abu nake da satin, saboda na tuna jiya ni da kaina nake tunanin cewa ai na taɓa yin rubutu nake Allah wadai ko kuma nake nuna rashin goyon baya ga Zanga-zangar EndSARS da aka yi a 2019.
Oh, baka shiga Oh.
Ban shiga ba. Saboda me? Na ma yi rubutu mai tsayi wanda zan yi fito da shi, zan yi sharing akan cewa hadarin Zanga-zangar da bata da shugabanci.
Hadari akan hadarin zanga-zangar.
Abinda na faɗa kenan, abu biyu ne: zanga-zangar da na ɗaya bata da shugabanci, na biyu ba ta da wato ayyananniyar manufa. Ba za ka iya cewa akwai wani measurable demand.
Amma sun ce wannan SARS ɗin ne suke son a kawar da.
Eh, to a lokacin ka sani ai da haka aka fara, kamar yanzu ne. An fara da cewa EndSARS, a soke SARS, rundunar tsaron nan ta 'yan sanda ta SARS.
Wannan rundunar 'yan sanda ta
Sai abin A tun kafin ma a fara zanga-zangar, sai aka zo suka riƙa yin wasu demands, aka riƙa rubutawa a'a, a samar da shugabanci na gari, a samar da sauƙi, a samar da aikin yi, ai wane ne.
Sai ya zarce kuma.
So duk abin da ba abu ba ne definite, for example yanzu idan kana cewa IG, shugaban 'yan sanda, ya sauka, za ka iya yin zanga-zanga akan wannan. Manufa ce wadda take gata guda ɗaya wadda it's clear, kowa zai ganta. Ko kuma kamar yadda na ce, ka ce a rage kuɗin mai misali, manufa ce guda ɗaya da kowa zai ganta. Amma idan ka zo abin da is not measurable, abu da
Ka tula bukatu kawai ga su nan da yawa.
Ka tula bukatun da ma ba za ka iya gane an yi su ko ba a yi su ba. So ƙarshe abin da yake komawa kawai wani abu ne wanda yake ƙoƙarin kawai samun a tarzoma, bore da ta da ƙayar baya, ba wai a samu mafita akan wata matsala ko wata matsala ko wani issue guda ɗaya ba.
Tarzoma.
Amma in ka zo ga matsala ɗin da muke magana a kai, ga abun misali, kamar yadda na ba da misalin, zan ƙara maimaitawa, ka ce a maybe a cire shugaban 'yan sanda, ko a cire ko ministoci sauka, ko shugabannin tsaro a canza su misali. Yanzu muna da matsalar tsaro wadda har yanzu ana ƙoƙari a kai, amma misali waɗanda matsalolin tsaro suka dama za su iya zanga-zanga, misali su ce a canza shugabannin tsaro, ka gane, ko su ce wani abu makamancin haka, ko a kafa mana rundunar soja a yankunanmu da muke fama da tsaro.
kaza
Amma ka zo kawai ana yin abu ya zama kawai rudu da ƙoƙarin tada husuma da rudani da haddasa fitina.
To amma ban tare numfashinka ba, ana ganin koyaushe kuna kulla alaka da ƙasashen da ba su samu nasara ba wajen zanga-zanga, ba kwa taɓo ƙasashen da suka samu nasara duk da matasa ke shiryawa.
Su waye suka samu nasara? In akwai ai waɗanda a tarihin zanga-zanga, na ga wani kwaran ne yana rubutawa ai Iran an yi revolution a 1979, za ka iya ƙirga a yatsunka waɗanda aka Samu za a iya cewa nasara.
suka samu nasara.
Kuma ko ita ma za ga sai an samu koma baya, saboda duk abin da zai kai ga kone-kone da rasa rayuka, ai jinin dan adam ba wasa ba ne. Duk abin da zai kai ga zuba jinin koda mutum ɗaya, duk girman buƙata ya kamata a sake duba ta.
Amma Kenya buƙatar ta biya aiko ba za a iya cewa sun
Ina fa ta biya. Misali, to ai shine problem din irin wannan abin da nake faɗa, mutane suna ganin kamar wasa. Wasu, ka gane, ba sa tsaya su nutsu su yi wa abun kallo na dispassionately, wato ba tare da san rai ba.
No.
Idan ka duba Kenya, na ga wasu suna raddin cewa ai Kenya buƙatar su ta biya, amma har yanzu ana, har yau ɗin nan ana zanga-zanga.
An samu nasara, eh. Suna yi, suna yi.
To shine problem din irin wannan zanga-zanga da ake samu.
Amma biya musu buƙatar kuma sun
To ai saboda ba tsari, ba shugabanci.
Kuma matasa ne mafi yawa.
Ka gane? Kuma matasa ne. To yawanci talauci mun san akwai. In fact, ni kullum ina mamaki ko ina dariya, ko ɗazun da na ga wani yana rubuta irin wannan comment ɗin, wai ba mu san me yake faruwa ba, kamar irin mu a wani sama ta bakwai muke, Ko kuma muna ƙasa ta bakwai ne, a wai kamar ma ba ma zaune a duniya ne, ko muna wata duniyar Mars.
Kuka faɗo. Ba ku san ma me yake faruwa ba.
Yes, ko muna wata duniyar wata ko wani abu da ba mu san ma me yake faruwa ba. Bayan ko baka cikin, misali, ko a ina kake, in dai a Najeriya kake, at least kana bayan da za a yi baka da ɗan uwa talaka, misali, in ma kai In ma misali ma, in ma kai ko ma waye mutum, in ma shi ana ganin kamar wai misali ko baya ko abin nan, amma babu wanda ba shi wani a jikinsa ma na jiki sosai.
Ko ka ce talakawa ba. Jifa ta wuce kansa.
Ko ni ina da kuma zancen shi ba inda ba ma shiga cikin jama'a. Ko a weekend ɗin nan, ran Lahadi, a mota haya na bar Kaduna na je Kano da safe.
Kuma ina bin hanya kullum. Ni in nan je Kano da Kaduna, hardly ga mawuyacin abu ne in hau jirgi. Kusan koyaushe ni nake tuka kaina in je in dawo. Amma wannan Lahadin na ga maka ba mota.
Eh, amma wasu na ganin tunda kai Dan jarida ne, dama ka saba da wataƙila, amma asalin 'yan siyasan ba su san me yake faru.
in je kasuwa. To ai Ka gane? To ai ba mu wani a cikin gwamnatin. So ka zo wai ka ce wai ai ni din ma akwai wanda suke cewa ko yanzu in ka je kasan post ina kai da Allah, saboda jifa ya buce kanka, saboda baka san me yake faruwa ba ko kaza kaza. Ba ni ba ma, President Bola Tinubu ya san me yake faruwa. So zancen wai ka ce wai ba a san me yake faruwa ba, ba shi ba ne. Amma kullum Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi ba rai. To duk abin da mutane ya kamata kullum su tunani kenan, wanda na san akwai ɓacin rai, mun sani akwai tashin hankali, amma aka ce idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba.
Ba, gaskiya ne.
Saboda wannan abubuwan da muke faɗa, wasu suna dismissing, suna mai da shi abun wasa, ko kuma ya cewa gara Kenyan, gara abin da ya faru a Sudan. Ba su san me ya faru ba, ba su, saboda ita matsala yawanci idan baka yi testing ɗinta ba, idan abu ba akan ka ya faru ba, ba mawuyacin abu ne ka san ka iya kimasta wahalarsa.
Eh, haka ne. Gaskiya ne.
Yanzu misali kamar a ce mutum ya shiga hannun barayin da suke sace mutane ɗin nan, in ba mutum bai shiga ba, duk yanda za ka tausaya masa ko ka imajinin wahalar da zai sha.
Gaskiya da dai a taƙaice.
Ba za ka shi yau wanda ya taɓa experience wannan shine zai gaya maka.
Gaskiya ne.
Kamar a ce haihuwa ce, kullum sai dai muna tunanin mata suna shan wahala wajen haihuwa, mu maza.
Amma asalin wahalar su za su iya ba da labari.
in ba mace da ta taɓa haihuwa ba wanda zai iya gaya maka. So ka ce wai saboda kawai mu hoto muke gani. Ni na sani a Kano akwai lokacin da mutane suke cewa Allah ya kawo Boko Haram. Ni na sani 2011 da Allah ya tashi jarraba mutane, aka zo aka yi wannan wunin na ranar 20 ga watan Januwari ɗin nan, 20 ne ko 22, gaba ɗaya aka ga hankalin gari yadda kasan duniya ta tashi. Sannan aka zo abubuwan da suka biyo baya, aka shiga cikin halin kunci, sai mutane suka dawo suna kuka.
Gaskiya ne.
Kai, ko wannan zanga-zangar da aka yi ta January 2012 ɗin nan ta fuel subsidy, akwai waɗanda suka riƙa ihu suna kiran Boko Haram a wajen irin matasa ɗin nan masu shiga cikin sahun zanga-zanga.
Wanda ba su san ma Sharri.
Saboda lokacin a Kano mu labarin Boko Haram muke ji cewa ana abu kaza a Borno, a sai dai a ce an kashe mutane. To duk abu in ba kai gan shi ba ko ba ka gani ba, ba za ka iya imagine ɗinsa ba.
A kanka ya faru ba.
So idan mutanen da suke ganin cewa wai ko wai gara ma a shiga halin da Kenya, akwai wanda suke cewa gara a yi mutuwar kasko, a'a to me bambancin mu din ma da wanda suke Suke kamar me bambancin mu da mutanen Sudan, ko me bambancin mu da abin nan, ai gara ma a kashe ka.
Kabari. Inda ƙasashen da ake yaƙi ko Syria.
Ai, wasu na faɗan maganganu ba tare da tunani ba, kuma yawanci na ga matasa ne wasu maybe saboda ƙarancin shekaru, wauta da sauransu. Amma mu sani cewa kowa da ɗaya ne da shi, kuma komai abin nan, komai wahala, komai wahala ba yadda za ka ko masu ba bala'in da za ka ce wai gara kai ka mutum ya ce wai mutuwa. Kuma waɗanda suke waɗannan fa kawai posting ne fa kawai suna yi ne. Kawai sun ɗauki abun wani abun ko nishaɗi ko abun su ƙona wasu rai ko su ci mutuncin mutane da wannan. Amma at the end zani cewa abin da muke magana a kai ba wai idan da zanga-zanga abu ne wanda kana da control. Ina ba da misali na cewa abu ne da akwai kati na gayyata da ka ce kamar yanzu a ce cikin gidan nan ko ofishin nan a ce kana za a yi taro, sai ka raba katin gayyata, sai mai kati ne zai shiga.
Gaskiya wannan shine kake da control.
Shine kake da control. Ko kuma ka ce ma maybe akwai uniform da za a yi, waɗanda masu uniform ɗin su ne 'yan zanga-zanga, to in wani ɓata gari ya shigo za mu iya cewa wannan ba a cikin mu yake ba.
Za a iya gane shi.
Ko route, hanyar da za a bi, ba ka da control, tunda kamar yadda muke faɗa, na ɗaya ba ma shugabanci, ba tsari, baka san ina za a haɗu ba, ina za a tafi daga nan, ina za a je, a ina za a ƙare.
Duk ba wannan.
Da sauransu. Babu. In akwai, ina ma shugabanni?
Shine babban ma rashin hankalin ma waɗansu mutane da suke ta ihun zanga za mu sai mun yi shiga zanga-zanga. Su waye shugabannin zanga-zangan nan?
To amma duk da na ga malaman addini suna magana da manya waɗanda suka ga jiya suka ga yau, matasan wasu sun fara sauƙi. Amma duk da haka an zargi ya kamata shugaban ƙasa ya nemi 'yan Najeriya su haƙura da wannan zanga-zanga, zai yi wani abu a kai. Amma maimakon a gan shi shi da kansa ya fito ya faɗa, sai ya wakilta ministan yaɗa labarai. Kamar wannan ba wani abu ne da shi ma ya kamata a ce da kansa ya kamata ya yi ba?
A'a, ai gwamnati gwamnati ce. Na ɗaya, minista shi mai magana da yawun gwamnatin tarayya ne, kuma jakada ne. So ba wai lallai ne akwai komai a ce lallai ne sai shugaban ƙasa ai da yawunsa ya faɗa. Kuma abu nawa ne ministan yake faɗa wanda yake magana da ko kuma mu muke magana a kai, wanda kuma ba shugaban ƙasan ba ne da kanshi, amma still za a zo a ce shugaban ƙasa ya ce, saboda ai wakilci ne na shugabanci, wanda ba wani abu nan ba wai rashin girmamawa ba ne ko rashin ɗaukan abin da muhimmanci. Abu ne na akalla shi minista ma ai da yake magana yana ba da bayani akan abin da ya tattauna ne da shugaban ƙasa, ya ce sun tattauna akan haka, kuma yana gaya wa ministan ne cewa ku ci gaba da yi wa mutane bayani ga abubuwan da muke, because mu tsakani da Allah akwai abubuwa da yawa da gwamnatin nan take yi. To amma mutane saboda waɗannan halin da ake ciki, wanda kuma shi halin da ake ciki ɗin nan, Malam Umar, ba daɗi. Sometimes mutane ba za su fahimce ka ba in kana cewa ai gara nan da wasu wurare, amma dole mu faɗa maganar gaskiya ce. Kawai ka tsallaka boda ka je Kamaru, haka rayuwa take. Ka je Chad, kai in ka je duk ƙasar waɗanda suke yawon duniya ko neman kasuwa ko neman abin da za a rufa kai asiri ko wani abu, ka je ƙasashe nawa ne za ka je ka ga kan titi za ka ga gine-gine irin yadda kake gani a Najeriya, a Afirka ɗin nan, ko kuma ka ga motoci. Ni motoci ma yawanci ni da abin da ba wai yanzu ba, alhamdulillah sama da shekara 10 na yi nake yawo a ƙasashe, na je wurare daban-daban daban a nan Afirka. Misali, na je Tanzania, na je Zambia, na je Mauritania, na je Senegal, na je Ghana, na je Benin Republic. Ka je ka ga titunan su, ka ga waɗanne irin su Ethiopia, ko irin su Ethiopia da ake gani.
Duk ba a iya kwatanta su da
Babu arziki kamar yadda muke da shi. Ko motocin hawa kawai za ka duba ai, ko motar da ake haya misali, za ka ga tsohuwan mota, ko motocin Lagos ɗin nan irin molo ɗin nan albarka. So
Kamar wato ni'ima ce da wani lokaci Allah ya mutum ya dan
Yes, ai abin da yake faruwa ne, Malam Umar, wato maganar gaskiya, an daɗe da saka talakan Najeriya akan wani ma'auni, ba wani talaka kaɗai ba, duka mutanen Najeriya, musamman ma a nan a wannan fuskar ma zan iya cewa masu kuɗi, tunda su ne masu abin da su bayar. Wato an ɗora mu akan dukkanmu. Ni sama da shekara 10 sha wani abu, akwai abokina recently kwanan nan yake tuna mai, yake cewa, "Abdulaziz, ka sha faɗa fa cewa ana zaman ƙarya a Najeriya." Me nake nufi da cewa ba wai tun yanzu ba. Menene? Wato muna ƙasa ne wadda na farko ba ma biyan haraji.
Gaskiya in aka kwatanta da
Ba ma biya. Saboda in ba kashi 2 ne haraji zuwa 3 mutane suke biya a Najeriya.
Haka ne.
Na farko wanda ake cirewa a albashi, saboda kai ma'aikacin gwamnati ne ko na kamfani,
Ba ka da ma zaɓi ba.
Dole za a cire wannan yawa, ba ka da zaɓi, ba wai kai ne ka je ka ɗauka ka biya ba. Na biyu akwai harajin VAT, wanda ake ɗorawa akan siyayya, wanda shi ma baka da zaɓi. In ka zo a ka ci, maybe in ka je babban wajen cin abinci ko kuma in ka je kai siyayya kamar a supermarket, gashi za a ɗora maka wannan haraji.
Kwarai, ko in kai kwangila.
Yauwa, ko in kai kwangila. Na uku sai masu
manyan kamfanoni ko?
Manyan kamfanoni waɗanda su kuma saboda rijistar su dole sai sun biya haraji. In ka cire wannan, a ka'ida akwai personal income tax. Personal income tax nan ba wanda a Najeriya
Ba a biya wannan, magana gaskiya.
Yan kaɗan ne in akwai, ɗaiɗaiku na a nuna wa ne. Ground rent wa yake biya? Abubuwa iri-iri. So personal income tax aka yi da duk shekara. Yanzu ƙasashen da kullum muke ihu muna kwaikwayon su, muna surutun ai cewa su a can ba haka ake abubuwa ba, su haka suke yan ƙasa.
Wannan fara ina ne tun kafin in shiga gwamnati. Kasan shi sako wannan magana zanga-zanga wasu suke magana wai ko saboda gwamnati.
Eh, wanda kila ba sa bibiyar ka a baya.
Tuntuni ni ina da wannan ra'ayin, ba ma biyan haraji. Kuma akwai wani tsohon minista, wani mutumi na shi, wata rana mun kai masa ziyara ta'aziyya ne ma, ni da abokina Jafar Jafar. Muke hira da shi, yake cewa Najeriya, maganar gaskiya, NEPU da PRP sun yi mana illa, musamman a arewa, ta ƙoƙarin cire jangali da harajin nan da suka yi a lokacin, watakila saboda suna ganin irin cin mutuncin da ake wa mutane a da wajen karɓar haraji. To su kuma da suka tashi sai suka yi mai ɗungurungun, suka cire harajin gaba ɗaya ma. To wannan cire harajin ya sa 'yan ƙasa suka rasa responsibility a suka rasa naka to ƙasar ka, wato
Su ma faɗa a jiye, don in kana biyan haraji kai ma kana da ta cewa.
Kuma ni a matsayina na wanda akwai mun yi na jagoranci shiri akan yaƙi da cin hanci da rashawa, mun yi workshop all over Nigeria, a Imo, Kano, ina ne. Ina yawan faɗa idan muka je muna workshop ɗin nan cewa ɗaya daga cikin abin da ya sa ba ma jin ciwon satar kuɗin gwamnati a matsayin mu na 'yan ƙasa shine saboda mu ba ma cirewa daga aljihunmu muna bayarwa. Inda a ce ka san cewa kuɗin nan naka ne, ba za ka bari wata satar ta riƙa faruwa ba, ko kuma reaction ɗinka na yanda na wani al'amuran ba zai bambanta da yanda.
Tabbas.
To amma babu wannan responsibility ɗin na 'yan ƙasa. So back to magana da nake yi, wannan rashin, wato for a long time 'yan Najeriya ba ma biyan haraji. Shi sa we had, muna da a lot of money. Yanzu a America ko Ingila ko wasu ƙasashen, ba sai an ce mutum ya je biya haraji ba. Idan kuma kana da albashi misali na $2000, idan aka zo aka cire haraji, aka cire haraji, da ƙyar zaka tashi da 1,000.
To.
Eh, za a cire haraji. Gashi nan muna da abokai da suke zama a can, kullum suna kuka.
sosai ma, ƙwarai kuwa.
Kawai dai akwai kuma wannan ɗin dama ai hannu biyu ne, give and take ne. Cewa suna ke akwai rayuwa mai kyau, akwai baka da fargaba na wasu abubuwa, maybe akwai wuta, akwai dan Amma dai issue din shine kai kake biya.
Amma duk kai ke biya.
Kai kake biya, nan kuma ba ma biya. So na biyu kuma, a karin baya ga wannan rashin biyan harajin, sai zama na kuma cewa muna da wato abin da zan kira wato akwai tallafi ya yi yawa a kusan kan kuma. Wannan magana ce ta gaskiya, ba wai don ina cikin gwamnatin Tinubu ba. Wannan general magana ce wadda kamar yadda na faɗa maka ra'ayina ne wannan na tuntuni, ba wai na yanzu ba.
Na'am. Tallafin da ake ba kan abubuwa da yawa.
Subsidy ya yi yawa. Kaga kusan duk wannan ihun da muke yi, an shi sanar ce maka in ka je waɗannan ƙasashen haka ake biyan kuɗin wuta. Nawa ne kuɗin megawatt ɗaya a I mean kilowatt ɗaya a Ghana? Nawa ne a Najeriya? Ka je ka duba. Man fetur nawa ne a yanzu? Duk wannan, duk da wannan ihun da muke ta yi na cewa rayuwa ta yi tsada, an ƙara kuɗin fetur, har yanzu babu inda, babu a kusa da mu ɗin nan, babu inda suke shan mai ƙasa da linkin kuɗin da muke sha. Wato babu ƙasar da ake shan man fetur ƙasa da 1,500 a duk waɗannan ƙasashen. A Nijar, ok, a Nijar sun suka 1,300.
Sun rage kwanan nan.
To babu inda ake sha ƙasa da 1,200. Akwai inda ake kaiwa har 2,000 da wani abu. Akwai jadawalin kwanaki na.
Na'am.
Za ka ga kuma wai wasu, akwai waɗanda suka zo da na sharing wannan abu, akwai wanda ya zo suna suka cewa ai wannan saboda kuɗin mu, darajar naira ta Ta sauka.
Ta sauka.
Amma akwai dala, akwai lissafin a dala.
Ƙwarai.
Za ka ga misali mu fetur ɗin mu a wannan lokacin da suka saka akan 700 da wani abu ma, $0.47. Ka gane? Haka muke shan fetur yanzu a Najeriya.
A Najeriya.
Bai kai dala 50 ba, bai kai rabin dala ba kai.
Eh, bai kai rabin dala.
So sannan amma akwai a ƙasashen nan na kusa, akwai inda suke sha har 1.6 dollars.
Fiye da dala ɗaya, dala ɗaya.
Dala ɗaya da ɗigo 60, wato kusan linki uku na farashin mu.
Ne da
So duka irin waɗannan abubuwan, wato shi yasa an samu an wato matsaloli ne wanda saboda an miƙe ƙafa, ya daɗe muna ƙafan mu a miƙe.
Muna ta tafiya a haka.
To yanzu kamar wani misali da nake bayarwa, kamar a ce mutum ne yana kan life support, mara lafiya, ba a bashi magani ba, amma an ɗora shi akan life support, idan an sa mai abin nan a asibiti yana kamar a raye, amma kuma ba treatment ɗin ciwon da yake damun shi ake masa ba. So in ka zo ka cire wannan life support ɗin, dole zai girgiza
Ƙwarai kuwa,
kafin ka zo ka ce za ka yi addressing ɗin ciwon da yake damun shi. To matsalar da muka fuskanta kenan, wato an gina ƙasar akan tubalin toka ne. An gina, especially economy ɗinmu, an gina shi akan tubalin toka, wato ba a yi masa foundation na kirki ba. Shi yasa koyaya aka samu irin wannan, kamar yanzu ɗaya daga cikin fa tallafi ne aka cire.
Na man fetur.
Na man fetur, kuma shi ma ba gaba ɗaya ba.
Haka ne, ba gaba ɗaya ba.
To amma ake wannan abun nan ɗin, ina ga wutar lantarki? Wutar lantarki, ko wancan ƙarin da aka yi kwanaki na band A, still ko 'yan band A ɗin ba wai suna biyan real full wuta, kuɗin wuta ba ne. Gwamnati tana biyan generating companies kuɗi kullum.
SA, bari mu baka dama ka sha ruwa. Akwai batutuwa da yawa da za mu duba idan muka dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mataimaki na musamman ga shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu akan abin da ya shafi harkar yada labarai, wato Abdulaziz Abdulaziz, inda muke duba tanadin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ga Najeriya da al'ummata. Yanzu lokaci ne za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da mataimaki na musamman ga shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu akan harkokin yada labarai, Abdulaziz Abdulaziz, akan abin da ya shafi wannan maudu'i da ke kan akwatunan talabijin ɗinku, wato tanadin wannan gwamnati ga Najeriya da al'ummata. To a Abdulaziz, barkanmu da dawa.
To barka da.
To a gurguje, da yake mun fi rabin lokacin, bari mu tafi kan kace akwai ƙayatattun shirye-shirye, watakila kuma ana yi amma ɗan Najeriya baya ganin su watakila a zahiri, saboda kila wannan abu da ya ɗauke masa hankali. Kafin mu je ga waɗancan wasu tanade-tanade, na ga akwai batun autonomy na ƙananan hukumomi wanda ake ganin wannan ma zai warkar da wata jinyar mai tsawo. Akwai kuma wannan sabuwar ma'aikata ta dabbobi da sauransu. Mu kalli wannan tirka-tirka ta Dangote, wanda ake ganin attajiri ne da ya sa dukiyarsa don ya ceto Najeriya daga halin da take ciki, kuma gashi already Najeriya ta janye tallafin mai, sai kuma gashi kamar wai gwamnatin tana cin kafa kafa diga-diginsa. Yaya wannan magana take?
To Malam Umar, har na ɗan yi dariya da kace gwamnati tana cin daga diginsa. Ai bayan da za a yi gwamnati ta ci dunduniyar mutum kamar Aliko Dangote mu ko kuma ma duk wani ɗan kasuwa da zai kawo abu na ci gaba ko kuma na taimakon tattalin arzikin Najeriya. Wato wannan turka-turka, ko da yake ana ƙoƙarin warware ta, ban so in yi wata magana mai tsayi a kai ba. Amma magana ce wadda take kawai ta wato 'yan kasuwa, ko kuma in ce Shi a matsayinsa na mai kamfani da kuma masu gudanar da wannan ma'aikata, wanda purely magana ce ta me ya kamata a yi da kuma ni kuma ina neman ahuwa ko kuma ina neman alfarma. So ba za ka zo ka ce alfarma da kake nema, misali kamar a ce a baka mai a wani farashi na daban, ko kuma a yi a daina shigo da mai saboda kai kana da kamfanin da za ka tace mai.
Yawwa. Da matata,
Kaga wannan ba abu ba ne wanda yake
An tauye wa kasuwa haƙƙinta
an tauye wasu an tauye wasu haƙƙinsu, tunda kafin ya zo akwai waɗanda suke kasuwan nan. Ba a ce shi ba wai an ƙara masa wani ƙarin wato nauyi ba ne, ko kuma wasu ƙarin requirements, ko kuma wasu ƙarin nauye-nauye yadda zai kafin ya samu ya abin nan. A'a, magana ce ta abi abu yanda yake. To ban ga laifi ba idan an ce abu yanda yake, duk da dai shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai saka baki a cikin wannan magana ba, saboda ba magana ce waɗanda akwai waɗanda suke shugabantar wajen nan, su ne suke yi.
Haka ne.
Amma ina abin da nake so in tabbatarwa masu kallon mu shine, na ɗaya, president ya san harkar kasuwanci, sannan ya san harkar mulki da shugabanci. Bayan da za a yi ya yi abin da zai tsoratar da wasu masu zuba jari, saboda shi babban abin da kullum yake buri shine a samu ƙarin shigowar masu zuba hannun jari.
'Yan kasuwa.
So idan aka ga kayi wani abu mara kyau, kaga ai wasu ba za su
To amma shi kamar Aliko Dangote bai fahimta ba ne, ko wani saɓani ne dai ake ga, ko misunderstanding, wani ɗan rashin
To ni na ga kamar akwai rashin fahimta da kuma maybe watakila sabo da yanda aka saba yin abubuwa a baya. Yanzu misali, a ɗauki dala a baka a farashi, a bawa wani a farashin da daban, wani farashi na shafafu da mai, wanda shi ne yana daga cikin abin da gwamnatin nan ta daina, cewa ba zai yiwu a ce Malam Umar farashinsa daban na Abdulaziz daban ba, kuma bayan we are going to the same market, duka wuri ɗaya za mu je mu sayi abu. So tun daga nan an samu fifiko, an samu kuma rashin adalci. Abin da kawai ake ƙoƙarin a yi shine ya zama na cewa akwai adalci, ya zama na cewa duk wanda yake son man ɗanyen mai zai siya a yanda ake siyarwa. Idan wanda yake son ya shigo da shi ko kuma ya tace a nan, zai iya tacewa a nan kuma ya abu. Sannan doka ta ce a bashi man, a bashi mai, kuma ba wai an hana ba, saboda akwai su kasan ita gwamnati ba ita take da mai ba. Akwai NNPC, kamfanin wanda shi kamfani ne, akwai kuma international companies waɗanda suke a kamfanin ƙasashen waje da suke haƙan mai a nan, waɗanda dukkaninsu kuma suna da wato abin da ake kira purchase agreement, suna da wato yarjejeniya da kamfanonin tatan mai, waɗanda wasu ma kuma man ma, kamar yadda muke faɗa a baya, wasu suna ganin mun zo mun tarar da man Najeriya ɗin nan ma da ake faɗa akai, wani man an riga an sayar da shi, wato an karɓi kuɗi da niyyar za a riƙa ba da mai.
Haka aka ce Biyan,
So za ka hana wannan wannan ka zo ka wannan, ko kuma za ka soke waɗanda kake da yarjejeniyar siyan siyayya da su, waɗanda dama haka ita masana'anta take, don ka zo ka ba mu wani.
yarjejeniyar da kafin
Amma babu wani abu na cutarwa ko kuma na ƙoƙarin a yi manaƙisa ko a yi tankwafar da ita wannan matatan mai ta Aliko Dangote. Hasali ma, na ɗaya dai ka sani, Aliko Dangote da shugaban ƙasa Tinubu suna da doguwar alaƙa da daɗɗiya, tunda dukansu sun tashi a Lagos. Kuma Aliko Dangote, lokacin da shugaban ƙasa Tinubu yana gwamna, ya yi masa abubuwa da yawa da shi da kansa ya fito ya faɗa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, irin karamcin da ya masa da yadda ya taimaki kasuwancinsa. To don me yanzu kuma zai so ya ce zai karya shi? Sannan abu na biyu, kafin in karasa, abu na biyu kuma, waɗanda suke yin abubuwan nan a harkar shugabancin kamfanonin mai ɗin da ita hukumar kula da wato ko kuma da take daidaita kamfanonuwan mai ɗin, wato NMDPRA da kuma NNPC, dukansu shugabanninsu 'yan arewa ne, ɗaya mutumin Sokoto, ɗaya mutumin Borno.
Amma akwai yiwuwar za a
To ya za a yi su zo su yi abin da zai cutar da kasuwancin wani wanda so kawai rashin Akwai rashin fahimta, akwai kuma wato watakila san rai na ɗan kasuwa, wanda kuma wannan ba za ka cire shi ba. Yana kullum ɗan kasuwa burinsa shine ya za a samu wata hanya da zai mamaye ko kuma ya samu wato advantage fiye da waɗanda sauran abokan sana'a shi, ko kuma ya samu riba fiye da kowa. To shine dai magana.
Akwai yiwuwar za a iya kawo ƙarshen wannan?
A wannan insha Allah za a kawo ƙarshe. Har yanzu ma kaga ai an fara zama ko a shekaran jiya ko shekaran jiya ne ministan man fetur ya kira su, kuma dukansu sun zo, shi Aliko Dangoten ya zo da kuma su shugabannin wannan hukumomi da suka danganci harkar mai. Burin shine a samar da abu da yake ingantacce kuma mai sauƙi don a taimaki Najeriya, ba wai a taimaki wani mutum ɗaya ba ko kuma a durƙusar da mutum ko kuma a tada wani ba. A'a, ai abin da yake shine na daidai wanda ba tare da an koma irin tsarin da na a riƙa yi wasu shafafu da mai wani abu, wata alfarmomi waɗanda wasu waɗanda ba waɗanda suke 'yan ƙasa su kuma ba su samu irin wannan ba.
To a gurguje mu je ga wannan yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi, wanda duk da dai al'ummar Najeriya da yawa sun yaba wannan gwamnati da ta yi wannan ƙoƙari, ake ganin kamar an maida, wato an aje ƙwarya a muhallinta. Amma duk da haka wasu na ga masu ko in ce jam'iyyun adawa sun ce ba ma wannan gwamnati ya kamata a yaba ba akan wannan, saboda ai ALGON ce take ta wannan fafutuka kusan shekara 10 yanzu ta samu nasara a kotun.
Amma sai ba a yi haka ba. Wannan ba case ɗin ALGON ba ne ba kwata-kwata. In ma akwai wanda ya faɗa haka, to bai ma san yadda abin yake ba. Ai wannan case ɗin, of course, a shekara da shekaru a ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, wato ita ALGON, sun daɗe suna ta fafutukar a taimake su, a 'yanto su, a taimake su su samu damar gudanar da al'amuran su kai tsaye. To amma unfortunately abin bai yiwu ba. Wannan kuma yawanci saboda alaƙa da take ta kud da kud tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa a kowane irin lokaci ya sa kusan su gwamnoni a irin nasu tunanin da kuma fahimtar tsarin mulki cewa ƙananan hukumomi ɗin nan a aljihunsu suke ko kuma a gefensu suke, sai abin da ya kamata, su ne suka san me ya kamata, kamar kai ne da ɗanka ɗan ƙarami, don ba ma zan ce ɗa babba ba, sai abin da kake ganin Yau watakila wata makaranta za ka kai shi, a'a, ya kamata ya wasa ko ya zauna a gida, ya kamata ya kalli TV ne ko ya so.
ya fi dacewa da shi. Kamar haka suka
Haka suka ɗauka local government. So su kuma local government suna ganin cewa a'a, mun fa ƙarfin mu ya kawo, a ba mu dama. So shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a irin nashi tunanin, saboda kullum shi tunanin Bola Tinubu shine me zai taimaki talaka. Saboda kamar yadda na ce, ko mutum yanzu yana da rufin asiri, na ɗaya dai mutum yana da 'yan uwa masu rauni, sannan kuma shi ma ya taɓa zama a waccan rayuwar ta talauci ko kuma ta babu, so ya san me yake faruwa a ƙasa. So a irin wannan tunanin na ganin cewa ya za a yi a taimaki mutane, ya zamana a ƙasa, a grassroots, wato akwai ana jin danshin gwamnati, ba wai kawai sai ka zo state capital ba. Yanzu misali in kai mutumin Adamawa ne, in kana Shelleng kafin ka zo Yola, ka ga wata tafiyar duniya, ko kana Tongo kafin ka zo Yola, ko kuma idan kana Kano a ce daga Doguwa za ka taso ka zo Kano, in baka zo nan ba, ba za ka ci arziki ba, ko kuma ba za ka samu wani danshi ko alaka da gwamnati.
Sai zama ga hukuma nan kusa da kai.
Yau to sai zama na cewa ƙananan hukumomin sun zama fanko, suna nan ne akwai babu ciyamomin ma ba sa zama. To wannan kotu da aka je ba wai don faɗa ba ne ba, a don a samu a 'yanto wannan abu na ɗin, ya zama na cewa an mai da waɗannan kuɗaɗe ƙarƙashin ƙananan hukumomi ta yadda za su iya gudanar da al'amuransu ba tare da jiran sai gwamna ya yi ba ko sai an je capital da sauransu ba. So irin waɗannan abubuwan shine tunanin da ya sa aka shi shugaban ƙasa, shi ya sa wato babban lauyan gwamnati, Attorney General, ya je kotu, kuma cikin ikon Allah ita kotun koli ta aka samu nasara.
aka samu
Alƙalai ina ga guda shida a cikin bakwai suka amince cewa, ko in ce bakwai ɗin ma gaba ɗaya, akwai ɗaya da ya ɗan kawo togaciya, wanda dai kusan mafi rinjaye shine cewa a bai da mutane hukumomi Kuɗaɗensu kuma a yi zaɓe su a daina naɗi. To duk wannan hanya ce da za ta sa a samu ci gaba, a kuɗaɗe su je ƙasa, sannan a samu canji. Domin a ƙasar nan mun gani a bayan da aka riƙa wato mulkin ƙananan hukumomi, za a ga ciyaman ma babban mutum ne, yana da kuɗin da zai ba da kwangila, zai iya ɗaukan ma'aikata ko na wucin gadi ko permanent, zai iya ɗan yin wasu gyaran hanya, zai iya yin kwalbati, zai iya ba da injin famfon ban ruwa ko wani abu, duka irin waɗannan abubuwa.
Duk da yawa.
So shine dai yanzu inda aka dawo.
To duk da cewa kamar yadda ka bayyana akwai alfanu sosai da idan aka bi wannan tsari 'yan Najeriya za su samu sassauci, amma akwai tarnaki wajen zaɓen. Muddin ba INEC ce za ta je ta sake zaɓen ƙananan hukumomi ba kamar jiya yau ce, in dai gwamnoni ne ko mu ce wato hukumomin zaɓe ne na jihohi za su riƙa wannan zaɓen.
Haka akwai waɗanda suke da wannan tsoron ɗin na cewa ba ta canza zani ba idan har wato zaɓen ba a ɗauke shi daga hannun gwamnoni ba. To wannan wani abu ne kuma wanda wato bature yana cewa one at a time, ko kuma sai ka isa gada kafin ka tsallaka ta. So ba za mu ce a yanzu dai tunda an samu wannan, wataƙila a cikin hikima irin ta shugabanni za a iya duba a ga kuma me ya kamata a yi nan gaba domin a ƙara tabbatar da cewa wannan tunani ko kuma wannan ra'ayi na 'yan Najeriya na ƙoƙarin a kwato local government su zama suna da 'yancin kansu ya tabbata. A yanzu haka na san akwai wata bill, wato kuduri a gaban majalisa na ƙoƙarin kafa wata hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi wanda za a kafa a tsakin gwamnatin tarayya. So ba mu san dai ya wannan abin zai tafi ba. Idan ya yiwu, to kaga wataƙila an rage wannan tunanin na cewa sai abin da gwamna yake so. Idan kuma bai yiwu ba, shi ne. Amma dai na san za a yi duba gaba ɗaya, za a kuma a yi tunanin me ya kamata a yi.
Saboda ƙarancin lokaci, bari in ji ra'ayinka kawai akan wannan sabuwar hukuma ta Arewa maso Yamma da a jiya jiya kuka rattaba mata hannu. Wasu na ganin kamar kwaikwayo ake ta yi, nan gaba ƙarshen ta kowace shiya ma ta ce sai an yi mata hukumar raya wannan yanki. Me hikimar yin wannan
To kasan akwai wato abubuwan da suke a turanci ake kira peculiarities, ma'ana kowane yanki yana da irin nashi matsala ko kuma irin tashi buƙata. An fara da North East Development Commission, kuma an yi North East Development Commission, wato hukumar inganta ko kuma tallafa ma. A baya da a can an taɓa yin wato Niger Delta da har yanzu Niger Delta Development Commission wanda aka yi tun lokacin shugaban ƙasa Yar'adua.
Eh, tana nan ma, tana nan, Yar'adua, ƙwarai.
To daga baya, saboda abubuwan da suka faru na Boko Haram ɗin da yadda mutane suka shiga cikin ha'ula'i a arewa maso gabas, shi yasa aka zo aka yi NEDC. To kuma in ga kula a nan arewa maso yamma din ma an ta samun matsaloli ko da wanda har yanzu ana cikin su na maganar harkar 'yan bindiga ɗin nan, wanda mutane da yawa wasu sun bar ƙauyukansu da sauransu. Sannan a wannan yanki yana fama da matsalar rashin ilimi. Wato yawanci jihohi da yawa da suke cikin North West ɗin nan, za ka ga suna cikin wato lissafin da ake yi na ce na waɗanda suke jihohin da suka fi koma baya a fannin ilimi.
koma baya, eh. Gaskiya, ƙwarai.
To kuma ita ƙasa tana ba kyau a ce wani ɓangare, kamar a ce misali a ce shanu ne a amalanken shanu, a ce ɗaya yana gudu yana wuce ɗaya, kaga ai ba zai yiwu ba.
Lallai kuwa, sai dole sun daidaita, eh.
To tafiyar ba za ta yiwu ba. To dole sai an daidaita. To a ƙoƙarin dai a saisaita ya zama na cewa ba a yi mana nisa da yawa ba. Kuma shugaban ƙasa Tinubu, magana gaskiya, na san mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawa, yana ƙoƙarin abubuwan da ba sai ya fito ya faɗa ba, wataƙila mu ɗin ma ba ma faɗa yadda ya kamata, amma yana yin abubuwa da yawa waɗanda za su taimaki arewacin Najeriya da yawa.
Duk da wasu zargin da suke cewa an fifita kudancin Najeriya.
Ina fificin yake? Ai ka manta ma da maganar mukami, wanda ko a nan ɗin in za mu buɗe ta, shi ma nan wannan tunanin tunani ne kawai, amma ba reality ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma idan ka dawo ita wannan magana da nake, kaga akwai Almajiri and Out of School Children Commission, duk da dai cewa shugaban ƙasa Buhari ya sa mata hannu, ana gobe zai Zai tafi.
Zai tafi.
Amma dai hukuma ce wadda shugaban ƙasa Tinubu ya dawo ya ɗauke ta da muhimmanci, yana ƙoƙarin yadda za ta zo ta fara aiki gadan-gadan. Kuma babban Mun sani babban matsala, babban aikinta kusan kashi 70 a arewa ne ko 80, maganar yaran da ba sa zuwa makaranta da almajirai. Sannan yanzu an zo an yi ma'aikatar kula da dabbobi, wadda babban abu ne wanda kusan shi ma kamar arewa aka yi wa, wato ma'aikata guda ministry akan livestock development, kamar arewa aka yi wa wannan abun nan din.
Gaskiya ne.
Gashi yanzu an zo an yi wannan wato hukumar kula da arewa maso yamma ɗin nan, da kuma wasu abu, akwai abubuwa irin wayannan haka waɗanda strategic abubuwa waɗanda yake yi domin kullum Tinubu ba tun yau ba, tun da na san shi yana da wannan kishin da kuma baƙin cikin rashin ganin wannan wato rashin daidaito ko kuma tazarar da ke tsakanin kudu da arewa.
Yamma.
Tazarar da ke tsakanin kudu da arewa. Ko ba a daɗe ba muna maganar irin yadda yake maganar ce ya za a ce a wani ɓangare a Najeriya akwai ana samun cunkoso a azuzuwa, amma a wani ɓangaren ana zuwa aji babu mutane. To duka wannan saboda kishinsa yake ta ƙoƙarin, kuma in ka kula ai yanda ya bawa ma ministocin da ya bawa arewa, ai wato suna da direct relationship na matsalolin mu na arewa.
Halin da yankin ke ciki.
Kaga Tsaro, kusan harkar tsaro gaba ɗaya a hannun arewa take.
Gaba ɗaya arewa.
Sannan kaga aikin noma, ministoci guda biyu na noma duka 'yan arewa ne. Harkar ilimi, ministoci guda biyu duka 'yan arewa ne, da ɗan Adamawa da ɗan Kebbi.
Ilimi.
Ministocin aikin gona, ɗaya ɗan Maiduguri, ɗan Borno ne, ɗaya ɗan Kebbi.
Gaskiya.
Idan ka zo ɓangaren harkar lafiya, babban ministan aikin harkar lafiya wanda coordinating minister ne, wato ministan da ya haɗe ayyuka da yawa, mutumin Bauchi ne.
Lafiya.
So idan ka zo maganar harkar ruwa, wato ma'adanan ruwa na irin dam dam da sauransu, Ministry of Water Resources, kaga ministocinta duka biyu su ma 'yan arewa ne, da mutumin Benue da mutumin Sokoto.
Haka.
So akwai irin waɗannan shugabanci da ya bayar a wurare da dama waɗanda in dai za mu tsaya tsakanin da Allah, ba mu butulci ba, kuma ba mu gode wa Allah, to in muka duba za mu ga cewa tabbas yadda mutanen arewa suka fito suka zaɓi Tinubu, yana ƙoƙari daidai misali iya iyawa ya zamana cewa ya saka musu wannan soyayya da suka nuna mashi.
To muna godiya SA, akwai tambayoyi da yawa da ya kamata mu yi maka, amma alhamdulillah ka amsa mana da dama, kuma muna godiya da wannan gudunmawa.
Wani
Watakila nan gaba za mu sake aran a lokacinka in Allah ya bamu ya ara mana lokacin mu sake tattaunawa.
To insha Allah, na gode ƙwarai.
To madalla masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji irin kalaman da shi babban bakon namu na yau, wato mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman akan harkar yada labarai, a wato Malam Abdulaziz Abdulaziz, akan wannan da ya maudu'i da muka tattauna a kansa. To da fatan an ilmanta kuma an faɗaka daga ciki, musamman ma matasa da ke shirin yin zanga-zanga, watakila akwai hannunka mai sanda a cikin bayanan nasa da dama. A madadin sashi bakon da kuma sauran injiniyoyinmu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu da Joan suka sada ni da ku, a madadin su duka ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa.